Maɓannata. Taken muhadarar tamu da Hausa, kada ka bi hanyar maɓannata. Umarni ne daga Allah ai. Wala tuti kullu hallafin, da ire-irensu da dama cikin Alkur'ani wanda ake hana mu. Mu ka san matsalar mu, ba ma son hani, muna son umarni ne. Har akan yi mana gyara cewa mu masu wa'azin hani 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 muna da laifi. Kar ka hana mutum abu, kai dai ga ya mishi daidai. Haka ake faɗin wannan shubuha. Kar ka hana mutum abu, kai dai faɗi daidai kawai, in ya bi fa ne mai, in bai bi ba to kullum mu tunaninmu na koma ma la ilaha sannan illallah. Da sai a ce kar a ce babu wani abin bauta, a kora dukkanin aliha. Gashi ana ta bauta ma abubuwa, amma sai musulunci ya zo ya ce dukkanin abin da ake bauta ma ɓatacce ne. Da sai ya zo ya ta bayanin wane ne Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, kawai lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya tsaya nan. Amma ya zo ya fara korewa. Farkon abin da musulunci yake yi, korewa kafin isbati. Idan yanzu kana so ka sa mini ruwa lafiyayye in sha a cikin kofin nan, bayan a da akwai gurɓataccen ruwa, farkon abin da za ka fara yi shine gusar da gurɓataccen ruwa. Amma idan ka ce za ka zuba min ruwa mai kyau kawai dai, a yi ta zuba ruwa mai kyau dai, kada a ce za a ɓata musu su waɗanda suka kawo mai gurɓataccen ruwa na guba a ciki, kar a ce an ɓata musu ƙoƙarinsu, za mu kunyata su tunda sun yi da kyawun niyya suka ba shi ya sha, duk da in ya sha zai mutu, amma dai mu dai kar mu ɓata musu su ce ba mu gode aikinsu ba, mu dai mai ta ba da ruwa kawai, mai ta zuba mai ruwa a ciki. To wannan ba gyara ba ne. Gyara shine kacokal sai an kawar da wannan guba, sannan a ba da ruwa lafiyayye. Zuciyar da ta cika da ta'adi, sai an cire ɓannan sannan a sa daidai, don ma ka sa ba wuri, ba wuri. To za mu yi magana kan wala tattabi sabilal mufsidina.
Takhliya qabla tahliya.
Eh, wannan ka'ida ce kuma sananna, ba wanda yake shakkuwa. Ko mace za ta yi kitso da kitsan da, sai ya ce kar a cire na da, kawai a ɗora mai kyau. Ba zai yi ma'ana ba. Dole sai an kawar da wanda ba a so sannan a zo da wanda ake so. To za mu bi abin da ya sa na zaɓi wannan saboda wasu abubuwa da naga suna ta kai komo, ana samu mutane da dama shubuha cewa salon wa'azin Ahlus sunna korewa yake maimakon yi ta bushara. A yau in muka zo wa'azinmu kan aure ne, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, mu juya ayan mu kawo mai siffa kaza, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, mai siffa kaza, mai ta siffanta kyawawan mata, sai zuciya ta ji daɗi. Nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matayenku gonakinku ne, ku zo musu yadda kuka so, mai ta siffanta salo na jima'i. To irin wannan wa'azi, fa'idahum yastabshiruna, fa'idahum yastabshirun, sai ka ji suna bishara. To ai wannan wa'azin shi za mu amfana ai. To ka amfana da sanin mace, amma baka amfana da sanin Allah ba. Shin matan ma za ta bi ka kabari ne? Me za ta tsinana maka kenan a lahira? Don haka mu muna ba mutane me suke buƙata ne, ba me suke so ba. Ahlus sunna abinda ake suke koya mana kenan, ku baiwa mutane me suke buƙata ba me suke so ba. Mun kalli mutanenmu mun ga suna da bukatan kada su biya hanyar fa abin nan mufsidin. Mufsiduna sun yi yawa, hanyoyin mufsidun ya yawaita. Mun gane mutanenmu na buƙatar su gane hanya da suke kai ta fa halaka ce.
Duk harkar da za a barka da bid'a ko a barka da shirka akwai haɗari, saboda ba a taimaki lahiranka ba ai. Kai kuma malami a kujeran manzon Allah sassan kake zama fa. Amanar ita ce ko da daɗi ko ba daɗi ka gaya wa mutane kassi shirka, kassi bid'a. Wani ne cikin mutanenku na ganshi a Facebook. Kabiru ya sha surutu rana. Cikin mutanen da ake sulhun nan ne da su, sulhu ake ciya ne ko nasiha? Shi ne ya kewaya ya ji. Mun goda Allah. Su kullum surutunsu a daina wa'azi ana nuna wata hanya ba daidai ba ce. To amma ba su ba mu magabata ba, ba su ba mu hujja ba. To kaga da haɗari. To shi yasa naga cewa da buƙatar mu zauna mu warware wannan shubuhar filla filla, saboda suna samu wasu mutane shubuha. Yana da kyau a fahimci duk annabi in ya zo a duniya abin da yake yi kenan, baya tsallake shi ya je ma wani. Wala tattabi sabilal mufsidina nan muhimmi ne, kar ku bi hanyar mufsidi. Shi kuma mai wannan maganar ya kasa ifa'ul liha, ya kasa barin liha, ya kasa barin isbalul izar, amma kullum yana Facebook yana faɗa da masu da'awar sunna. Malam Abu Jabir ne daga Kano yayi wani zance, shine ya jira mashi kamar yadda ya saba ne. To haka nan yan bid'a da yan son zuciya suke adabarci su. A yau in an haɗu cikin sharawa yake yana roƙon gafara. Haɗuwanmu da muka yi da shi da zance na ƙarshe abin da yake ta yi kenan, yana roƙon gafara. Shi ya daina ma magana, ya daina kaza, yana samun sarari ya koma kuma yana yi. To haka nan. Amma Ahlus suna cikin natsuwa yake, bai canza magana a gaban jama'a da shi kadai, aqida shi aqida shi. Amma su ba cikin rudani suke. Allah karka jarrabe mu da wannan. Zil wato afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun. To shi yake faruwa da su, khizyun, kaskanci ko da yaushe. To me za ka yi addini cikin kaskanci? Ka yi shi da izza. Amma ba za ka iya ba sai ka kama sunna. Amma ba kama sunna ba, baka da izza. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Allah ya ba mu izza cikin addini. Insha Allah wannan za mu dakata ranar Asabar, mu bashi Asabar banda na gobe. Za mu yi magana akan wannan insha Allah. Wala tattabi sabilal mufsidin shine taken da nai. Za mu ji me yasa Ahlus sunna kullun suna hana mu ne kar mu bi hanyar bata. Kullun kullun. Allah ya sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an